Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka wanda muka saba haɗuwa, da farko muna muku barka da sallah. Sannan muna nan muna muku addu'a kamar yadda muka saba akan cewa dukkan mai aikata kuskure ko laifi ko ganganci, Ubangiji Ta'ala maɗaukakin sarki, Allah muna roƙonka, Allah ka bashi ikon tuba kafin lokacin mutuwarsa. ‘Yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi ilimin taurari. Nan na ga wani mutum da gemu duguzunzun haka, ina ta baku haƙuri masu gemu, wasu ne suke tsokalo mu. Ya fito yana cewa wai duk mai bugun ƙasa ai boka ne shi, ɗan wuta ne shi, kaza kaza. Can kuma sun je sun rubuta a wani hadisi akan cewa annabi ya ce akwai lokacin da za a zo addini ko ya kai tauraron Surayyata. To wai dan Allah ɗan uwana, baka san Surayyata nan tauraruwa ba ce? In dai har ka yadda annabi ya faɗa, ya zaka ce annabi bai san ilimin taurari ba? Wanda tana daga cikin taurari na damuna in an tsallake na bazara. Sannan za mu zo za mu yi magana dangane da abin da ya shafi wannan abubuwa domin warwara ne dangane da abin da muka baku karatun da muka yi tun farko dangane da abin da zai faru a shekara. Da farko dai ina so in jawo hankalinmu akan Allah ya gaya mana Larabawa, Allah arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru Allah ya alamu hududa, zuwa ƙarshe dai. Allah yana gaya mana cewa su fa ya Larabawa ‘yan uwan Yahudawa ne, saboda dama su tun farko munafukai ne kuma sun ƙware sun goge wurin iya munafurci. Saboda haka nan gaba ina mai tabbatar maka za su fara fitowa ma suna nuna cewa ƙasashen nan na jamhuriyar musulunci ba musulmi ba ne ko ba su dace da musulunci ba. Saboda shi munafuki, duk inda ka san munafuki yana da wayan sha'ani, gwara kafiri da munafuki. Saboda shi kafiri dama sami'ina wa ɗana, dama shi bai ɗa'a ba, bai ma yarda ba. Amma shi munafiki yana tare da kai, yana inda kake kwana, ka yarda da shi, ka ɗauki amana ka bashi, da shi za a fara daɓa maka wuƙa. Duk mutanen da aka ci su da yaƙi daga na farkon duniya har ƙarshe, ka je ka auna, wallahi da munafukai aka ci su a wannan yaƙi. Saboda haka Maka ba ƙasa ce wacce take bin ra'ayi na musulunci wacce wai har za ta fara ba da wasu umarni ana ɗauka ba, tunda tsari ne suke bi, wani tsarin nan ba na Allah ba, Ƙur'ani ne ya zo ya gaya mana. Kuma mutane ne waɗanda ba sa kiyaye dokokin Allah, mafiya yawansu sallah ma ba su damu da ita ba, ba sa addini, saboda 'ya'yan Yahudawa ne. Su kuma lokacin da Allah ya yi rantsuwa ya la'anci shaiɗan, ya ce fa anzurni ila yawmi yub'asu, to babu fa waɗanda yake da mataimaka sai waɗannan Yahudawan da Nasara da sauran munafukai cikin musulunci. Saboda haka mutumin da ya kori annabi, annabin ƙarninsa daga cikin alƙaryarsa, har kuna ganin akwai wanda ba zai kore shi ba? Wallahi banda arzikin annabi na kwance a wannan garin da wannan darajar ta ɗakin Allah, wallahi ni dai ina ganin ko kwaɗo bai kamata ya je maka ba. Saboda haka abin da muke so mutane su gane, su fahimci Allah, ka yadda da gaskiya ko da ba za ka yi imani da ita ba. Me ya jawo Fir'auna hallaka? Shi yasa Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa junuduhuma kanu kadi'ina. Ka gani, Allah ya kira su masu kuskure, masu ganganci, saboda sun yi wasa da ni'imar da Allah ya ba su. Komai ka gani a duniyar nan, wallahi aro Allah ya baka. In dukiya ce, aro ne, ba taka bace, ka ɗan amfana da ita ne kan lokacin tafiyar ka yi, ka miƙa wa wani, shi ma ya amfana, shi ma lokacin. Komai na Allah ne. Shi yasa dukkanin abin da za ka yi akan Allah, kar ka matsa, kar ka matsa, kuma kar ka matsa wa wasu. Kowa a duniya ya san waɗannan Yahudawan babu wata ƙasa da ba su matsawa da zalunci ba. Kuma Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Wallahi Allah ba zai taɓa shiryar da azzalimi ba. Saboda haka wanda ya tafi baya jin kira. Amma ina jawo hankalin ƴan uwa musulmi mu kiyaye bin ayarin munafurci. Allah bai yadda a munafurci annabi ba, bai yadda a munafurci shi kansa Allah ba, ko bai yadda a munafurci Alƙur'ani ba. Saboda haka qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Duka waɗannan abu ukun ba a musu ganganci ko kuskure, ana kiyaye su cikin lafazi. Saboda haka mu kiyaye Allah. Allah, ina gaya mana ƴan uwa, wallahi ba a ja da Allah a yi nasara. Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibuna, ya Rasulullahi gaya musu. Saboda haka rundunar Allah ita ce za ta tabbata. Me rundunar Allah? Shine waɗanda suke da gaskiya da kuma suka riƙe gaskiya, suke aiki da gaskiya. Saboda haka duk tilin dutse idan Allah ya tashi ɓarje shi, wallahi in gaskiya ta zo zai tafi, wallahi tallahi Allah zai zaunar da ita kuma babu wanda ya isa ya canza ta. Saboda haka mai hankali.
Mu gane masoyanmu, mu gane maƙiyanmu. Allah ya tantance mana Alƙur'ani, shi dai ka so ranka. Allah ya mana maganin Netanyahun gaskiya, saura kuma Netanyahun mu nan na cikin Najeriya. Eh, yana nan shi ma yana ta faman yaɗa farfaganda. Allah yadda ya mana maganin Netanyahun wancan, kai ma wannan na cikin wannan ƙasar tamu Najeriya, Allah ya mana maganin ku. Wannan kashe-kashen da kuka sa ake ta yi ƙasashen Morocco, Nijar da sauran ƙasashen musulmi, Ubangiji Allah ya tona muku asiri. Ya Ubangiji, rabbana damis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azaba nali. Allah ya hana ku imani da shi har sai kun je kun cinye wa azaba ta Allah mai tsanani. Tunda ku azzalumai ne, fasikai ne, fajirai ne, mugaye ne, munafukai ne ku. Saboda haka muna muku magana, duk abin da baka da ilimi ka daina shiga. Wannan ilimin taurari gaskiya ne. Shi kuma annabi in ba Allah ba babu wanda zaka baka shiri. Saboda haka in ka bi annabi to kawai ka shiryu. Saboda haka in magana baka da kyakkyawan sani akan annabi, bari zuwa ka ce bai kaza ba, bai kaza ba, je ka bi magabata. Saboda haka waɗannan abubuwa da muke karatu, kaga akwai taurarin safe, akwai na hantsi, akwai na rana, akwai na dare, akwai na yamma, akwai na farkon dare, akwai na tsakiyar dare, akwai na asubashi, akwai na safiya. Saboda haka tafiya suke yi. Wa shamsa wal qamara wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabi wa kasirun minan nas. Saboda haka duka waɗannan Allah ya ce kullum fi falakin yasfahun. Baka da ilimin abu ka zo kana challenge, duk da me aka yi wannan ci gaba. Yanzu ni daga nan wallahi ko kana ina, in ba Allah ya so ya jarabe ni ba, zan iya gane ga kalarka, ga tsagonka, ga abin da ka ci ma, ga rigan da ka sa, ga duk waye sanar da ni ilimi. Da haka suka fi mu. Yanzu mu duba mu ce to yanzu Cani na Nijar a wani hali yake? Wannan ilimin ne tare da yanzu zai iya bamu. Saboda haka shine technology. An kashe waɗanda suka iya shi na kirki na cikin mu, an ban mu da mara gurbi wai kullum.